Mu ɗaya na marubuciya Mamuji.
Zai fitowa ya nufo ta, ta yi saurin rintsa ido sai ta ji ya fice. Ajiyar zuciya ta saki, sai gashi ya dawo da jallabiyarsa da ɗan ƙaramin towel na tsana kai ya miƙa mata. Rufe toilet ɗin ta yi, ta cire rigar da ta jiƙe, tana ɗiban ruwa ta saka jallabiyarsa tare da naɗa kanta da towel ɗin, ta yi saurin fitowa ta bar sashen gaba ɗaya. Tunda ta fito falon, Tahir idanunsa suke a kanta, dan tun dawowarsa kenan daga tafiyar da ya yi, kuma idan ba gizo idanunsa ke masa ba, to lallai rigar Z ce a jikinta, kuma ga dukkan alama wanka ta yo daga can. Ras gaban sai buga da ƙarfi saboda wani zargi mai ƙarfi da ya dirar masa. Kafin ta ƙaraso, ya yi saurin shigewa falo. Tana shigowa ta gan shi, ta yi saurin durƙusa ta gaida shi. Bai tsaya amsa bai fisge towel ɗin kanta don tsabar zarginsa. Aiko zargin nasa ya tabbata don ganin gashinta a jike. Shaƙo ta yi da ƙarfi cikin tsananin ɓacin rai ya ce, "Me kika yi? Me yasa kika cutar da ni a daidai lokacin da na yi nadama na tuba zan karɓe ki a matsayin mata? Ashe tuni haƙurinki ya ƙare, kike cutar igiyar aurena da ke kanki. Kin cuce ni, kin cuci ƙanina da kika koya wa halinki na zina." A razana ta ɗago ta kalle shi za ta yi magana, ya sakar mata wani mahaukacin marin da jini ya balle mata ta hancinta ta bakinta. Ko motsi ba ta yi ba saboda wani irin raɗaɗi da zuciyarta ke yi. Jan ta yi kamar kaya sashen Zad da ita ya wurgar bakin ƙofa tare da kiran sunan Zad da ƙarfi. Cikin nutsuwa Zad ɗin ya fito yana kallon Jidda da ke bleeding ta hanci da baki. Daidai nan Farida ta sawo kan motar ta gidan, ai da gudu ta ƙaraso gurin tare da tallafo Jidda da ke kuka da a jikinta. Fusgota da ƙarfi Tahir yayi tare da cilla ta gaban Zad. Cikin ɓacin rai ya ce, "Ni Tahir na saki Jidda saki uku saboda laifin cin amana da na kama ta da shi. Wannan shine hukunci na na farko. Na biyun kuwa shine zan haɗa ta aure da wanda suke taron a kowane lokaci." Yana gama faɗar haka ya bar gurin yana huci. A hankali ta fara rairo wani sabon kuka tana faɗin, "Farida, wallahi ban yi ba, ban san ma wani abu da ya shafi zancen da yake faɗa ba, ban taɓa zina ba, na rantse ban." Kuka ne ya ci ƙarfinta, ta ci gaba da rairo abinta cikin ƙunar rai. Kukan da take rairowa ke shigarsa a hankali yana wargaza nutsuwarsa. Rintsa ido ya da ƙarfi ya ce wa Farida, "Take her away, hayaniyar kukan na damuna, and please ke ma, I want to be alone." Riko ta Farida ta yi suka nufi ɗakin Jidda. Daga yadda ta so daina kuka ta kasa, don ranar yau tana ɗaya daga cikin manyan ranakun baƙin cikinta. Farida ta yi rarrashinta da ƙyar kukan ya tsagaita, amma ban da hawaye dan su kan ba ranar tsayuwar su gare ta. A yau ta cika wata 3 cif da Tahir ya sake ta, duk da ba wani al'amari na aure da ya shiga tsakaninsu. Azaba ko yanzu ta ninku sosai, zagi kuwa an samu ƙari dan yanzu har mazinaciya yake ce mata. Duka ma yanzu ko babu laifi, dan tun da ya sakin bai yi tafiya ba. Akwai ranar da ya yi mata wani irin duka a gaban Zad, sai da Zad ɗin da kansa ya ɗauke ta ya kai ta ɗaki. Farida da kanta ta zo ta yi kusan kwana 4 a gidan tana jinyar ta kafin ta koma gida. Ni kuma dama a gurina da da a can yanzu duk ɗaya ne, dan ban taɓa jina a matsayin mai aure ba bare yanzu da babu shi. Yau Juma'a tun safe nake jin sanyin jiki tare da faɗuwar gaba, amma sai da na danganta hakan da weekend ɗin da za a shiga saboda Tahir baya fita. Tahir ne yiwu ado cikin wata tsadaddiyar shadda faratas har da babbar riga. Kira na yi na duka gabansa ina gaida shi. Bai amsa ba sai kaya da ya miƙo min. Farar Australian shadda ce mai masifar tsada tare da agogon diamond da sabbin takalmi masu kyau da tsada. Ya ce, "Je ki ki kai wa Z, ki ce ya shirya cikin wannan kayan, lokacin sallar Juma'a ya kusa." Tana zuwa ta yi knocking, ya ce ta shigo. Kayan ta miƙa masa tare da faɗar saƙon ta koma. Bai yi wani mamaki ko tunani bai shirya ya nufi falon Tahir ɗin ya shiga yana baza wani irin ƙamshi mai sanyin daɗi. Ɗauke da kula ta fito kicin za ta kai dining ɗin, idanunta suka sauka a kansa, sai dai lokacin shi ma nasa suka sauka a natan daidai. Saurin ɗauke kai yayi yana kallon Tahir da ya sako yana faɗin su wuce kada su yi latti. A hanyar su ta zuwa cikin mota ya kalli Zed ya ce, "Zed, I'm so sorry I'm saying it now. I just wanted to surprise you ne. I'm getting married today." Kallon mamaki Zed ya yi masa cikin nuna jin zafin sa ya ce, "Amma ya Tahir, za ka yi aure yau shine kake faɗa min a hanyar mu ta zuwa ɗaurin auren? Sorry little brother. Abin da ya zo da sauri saboda program ɗin da za na wani ya a Morocco, kuma ina buƙatar zuwa da matata. Idan haka ne yaya, mai yasa ka sake ta? Za ka san dalili na na yin hakan ba da jimawa ba." Suna isa babban masallacin Juma'a da aka yi sallar Juma'a, ana gama aka fara ɗaurin aure. An ɗaura auren Tahir Abdulhamid da Siyama Shitu. Sai ɗaurin aure na gaba da aka ɗaura za a faɗi sunayen, sai Tahir ya ɗau hankalin Zed ba tare da ya ji ba. An watsa taro lafiya, amma ga babban mamakin Zed dukkanin friends ɗinsa da ke kusa sun halarci ɗaurin auren. Gida suka wuce. Suna isa Tahir ya ce Zed ya biyo sa falonsa zai magana da shi. Suna shiga ko zama ba su yi ba sai ga Barista Bashir ya shigo, shi ma cikin shiga ta alfarma, wanda ga alama shi ma ya halarci ɗaurin auren. Gaida shi ya kuma yi, ya ɗora da yi wa Tahir congrats. Cikin farin ciki ya amsa tare da cewa, "Bismillah barista, zauna." Murya.
Ya ɗaga ya kwalo min kira. Murya ya ɗaga ya ƙwalla ma Jidda kira. Cikin nutsuwa da sanyin jiki ta iso. Tana ganin barista wani masifaffen daɗi ya kama ta har sai da fuskar ta ta nuna. Durƙusa ta yi ta gaida shi, ta miƙe za ta kawo masa ruwa. Tahir ya dakatar da ita. Fara magana yayi cikin tamke fuska. "Barista, jiya kana da na je gidanka na yi maka bayanin komai na Daddy kafin ya rasu. Ya ce bai yafi a cire Jidda daga zuri'arsa ba. Lura da ne zai fi iya riƙe amanar Dad yasa na yanke wannan hukuncin, kuma dalili ne yasa na yi haka saboda lura da ne suna buƙatar hakan, kuma ni babu ko wani kallon aure da na taɓa yi mata bare wani abu ya shiga. Don haka kai ma ka shaida yau auren da aka ɗaura musu kuma na." "Wait please, ya Tahir," ya faɗa da ƙarfi. "Z, ni fa ban gane ba, me kake ta ƙoƙarin faɗa ne?" Dafa sa Tahir yana faɗin, "Hold down, my little brother. Idan ka kwantar da hankalinka ka saurare ni, zaka fahimci zance na. Abin da nake nufi a nan shine kai Zed ƙanina da Jidda, Daddy ya bar min amanar ku, kuma wannan shine babban gatan da zan iya yi muku, na ɗaura muku aure a yau. Barista Bashir ya yi wakilin Jidda, ni kuma na yi naka. A yau mu duka an ɗaura mana aure. Don haka ina ga is better idan ta haɗa kayanta ta koma ɓangaren ka, don an jima kaɗan za a fara gyaran kawo min amaryata." Babbar rigar jikinsa ya fusge tare da cilli da ita, yana fidda wani irin zufa. Ya fara magana cikin kulewa. "Yaya, na taɓa nuna ma wata mace a duniyar nan na ce ina son ta? Na taɓa faɗa maka ina son na yi aure? Daddy tun yana da rai ya san da ni, amma ya aura maka ita. Wannan shine amanar da Daddy ya bar maka tawa? Ka ruguza rayuwata ta hanyar ɗaura mun aure da wannan abar. Na taɓa nuna ma ina son ta ne? Matarka ce fa." "Oh wait, wait, oh my God, yaya, kana nufin ni kake zargi da ita lokacin da kace tana?" Wani irin bacin rai ne ya taso masa, zuciyarsa ta kawo masa iya wuya, idanunsa suka kada jazir. Ya dunkula hannu ya bugi center table ɗin falon sai da ya fashe, shi ma idanuwansa suka fara tsiyayar jini. Tare da barista a tare suka miƙe. Tahir ya saurin kamo hannun Z ɗin cikin ruɗu ya ce, "What did you think you are doing, Z? Please go. Yayi tun wuri ka warware wannan auren, don bana santa, ban taɓa santa ba, and I swear ban taɓa aikata zina ba bare ga matarka, kuma sam wannan bata cikin tsarin matan da nake iya so. Ba zan taɓa santa ba. Please yaya." Am daga masa hannu Tahir ya cikin tafke fuska ya ce, "Z, idan har ni yayanka ne da kake so, to tabbas ba za ka saki Jidda ba, za ka bar wannan auren. Ina son naga idan za ka iya yin abu ko sadaukarwa saboda ni kamar yadda nake sadaukarwa saboda kai a koyaushe." Yana gama faɗar haka ya bar falon. Shi ma Zaid a fasace bar falon, yana ji kamar zuciyarsa za ta fashe. Allah sarki Jidda, ya ko hawayen babu sai idanuwanta da suka bushe suka jazir. A hankali barista ya matso tare da ajiye mata damin kuɗi ya ce, "Jidda, ga sadakin ki nan, kuma Jidda ki yi haƙuri, insha Allah wannan auren zai canza rayuwarki, ki ci gaba da jure rayuwa, Allah na nan." Har ya gama magana ya fice, ko motsi ba ta yi ba. A hankali ta miƙe ta yi ɗaki, tana jin zuciyarta na wani irin ciwo. Kuɗin sadakin ta kalla sai kuka ya zo mata mai cin rai. Ni Jidda haka zan yi rayuwata, kowa baya so na, kowa gudu na yake, haka zan ƙara rayuwa gurin bautawa 'ya'yan daɗin Lokoja suna tangariri da ni? Kuka take sosai har tana shaƙewa. Har jama'ar amaryar Tahir suka fara zuwa don gyara ɗakuna, duk da komai na jin daɗi akwai a gidan. Miƙewa ta yi da ƙyar tana bin bango saboda jiri, ciwon kai da kukan da ta yi ne ya janyo mata. Toilet ta shiga ta yi alwala, ta zo ta yi sallah. Tana cikin addu'a ne wayar landline ɗin ɗakin ta yi ringing. Murya a dashi ta ɗaga. Tahir ne ya ce, "Ki fito, bakin ka amarya sun fara zuwa, ki yi aiki kuma ki tabbatar da kin kai wa Zaid abinci don kada bacin rai ya hana su cin abinci, wani abu ya same shi." Kura wayar idanu ta yi bayan ya aje, tana tunanin yadda ya damu da damuwar ɗan uwansa, amma ita akai baya kawo ta. Mutane ne sosai a gidan, ana ta gyare-gyaren sauran ɗakuna biyu da ke falon ƙasa kusa da nata. Durƙusawa ta yi har ƙasa ta gaida su, babu wanda ya kalle ta bare ya amsa. Kicin ta wuce ta ɗora Z kofi tare da yanka masa fruits ta jera a tire ta nufi ɓangarensa. A hankali take buga ƙofar don sanin baya son hayaniya. Bare yau da ransa ke ɓace, ganin ta jima a tsaye bai buɗe ba ya sa ta murɗa ƙofar ta shiga a hankali tare da ‘yar siririyar sallamar ta. Dining ta nufa cikin sanda saboda ba ta son su haɗu. Wata irin razananniyar tsawa ya dako mata, ta yi saurin tsayawa tana kyarma. Cikin tsananin fushi da ɓacin rai ta so kamar zai dake ta. Ta yi saurin aje tire ɗin za ta juya da sauri saboda tsoro. Ya shaƙo ta ta baya tare da birkito ta, ya fara magana cikin jin haushinta. "Ke kika faɗa wa yaya Tahir kina so na da har ya yanke min jin daɗin rayuwata ta hanyar ɗaura min aure da ke? Kalle kiki kallon, kin ga na miki kama da mahaukacin da zai so ki har ya aure ki?" Cikin tsananin ƙaraji da ɗaga murya ya ce, "Ba da ke nake magana ba." Rantsa idanunta ta hawayen da ke cike da su suka gangaro. "Abin da zan faɗa miki daga yau shine kada ki ƙara bari na ga wannan bakar fuskar taki. Ba na son ganin ki, so stay away." A hankali cikin sanyin jiki, ido cike da hawaye, ta ɗago ta ɗora su a kansa tana masa wani irin kallo, kallon mai yasa kowa ya tsane ta. Duk rashin san da Tahir ke mata Ba ta jin ciwo kamar yanzu yadda take jin ciwon Z baya santa. Ɗauke idonsa yayi ya juyar da kai ya ce, "Stop looking and get lost." Lokacin ka amarya yayi gida ya kaure da hayaniya da gudar kawo amarya. San ban yi tunanin fitowa ba don gudun laifi, ga kuma azababban ciwon kai da ƙirjin da ke damuna. Washe gari da ƙyar na iya tashi na yi sallah saboda ciwon da ya fara cin ƙarfi na. Bayan gari ya gama wayewa, wayar ɗakin ta ƙara, cikin dauriya na ɗauka. "Ki fito falo yanzu, zan yi magana da ke." Tayar ne yana gama faɗa ya kashe. Hijab ta zara ta fito tana haɗa hanya. Zaune yake a falon cikin adonsa na shadda sky blue. Ta yi masifari masa kyau matuƙa kwa. Sai amaryarsa zaune a kusa da shi tana wani ya matsa fuska. Fara ce amma daga gani farin na kanti ne, dan yanda fuskar ta yi wani kala kala. Tsawo ne da ita sosai, ga ta siririya sosai, ta ɓangaren nonuwa da hips kuwa babu ko ɗaya, komai a shafe yake. Sanye take da riga da skirt na wani tsadaddan lace da ya matse ta, shi yasa ma rashin ƙibar ta yi fito fili. Nesa kaɗan ta durƙusa ta gaida su cikin sanyin murya. Tahir kawai ya amsa cikin basarwa ya ɗora da faɗin, "Jidda, wannan mata ta ce Siyama, ki zauna da ita cikin girmamawa saboda za ki zauna a nan ne na ɗan lokaci kafin Zad ya sako daga ɓacin ransa na auren ku. Idan kika ba daidai ba kuwa, wallahi tattara zaki ki bar mana." Kallon Siyama ya ce, "Zaki faɗi wani abu ne?" Kallon banza ta watsa Jiddan kafin ta ce, "No, ba ni da abun faɗa." Kawai ta tashi ta je don bana son ganin ta. Da ƙyar na iya soya musu dankali da ƙwai, na ɗora ruwan tea a kettle, na ji wani irin jiri ya ɗebe ni kafin na yi wani yunƙuri amai ya biyo baya. Tun ina yi har ƙarfi na ya ƙare. Daga nan ban kuma sanin komai ba. Sama sama nake jin muryoyi har na buɗe idanuna suka sauka akan nurse ɗin da ke ɗakin. Cikin sauri ɗayar nurse ɗin ta matso tana faɗin, "Sista Jamila ta farka, ki kira Farida ko ba sai an kira ni ba, gani na iso." Juyawa suka yi bakin ƙofar, ita ko ɗin ce ta ƙaraso ta zauna bakin gadon ta ce, "Jidda, kin farfaɗo bayan kwana 2 a kwance?" Ware idanu Jiddan ta yi. Farida ta ce, "Yes, na je ta yaya Tayar murnar aure na tarar da ke a kicin kin suma. Jidda, ba za ki yi wa kanki faɗa ba, ki bar wannan wahalalliyar rayuwar ki koma ga iyayenki?" Hawayen bakin ciki ne suka balle mata. Babu shiri Farida ta bar zancen. Kwanan ta 4 a asibitin kafin aka sallame ta. Su Tayar ko babu wanda ya damu da inda take bare su je duba ta. Gida suka nufa kai tsaye, har ɗaki Farida ta kai ta. Bayan wulakancin da Siyama ta zabga musu kafin ta bari suka shiga. Tunda ta dawo wahalarta ta dawo sabuwa, ga tarin cin zarafi da wulakanci daga Siyama. Ita ke share ko ina har ɗakunan Siyama, sannan ta girkin abin da Siyaman ta ce shi take so. Idan ta girka ma sai ta ga dama take bata ta ci. Idan kuwa Siyama ta faɗa Tayar Jidda ta yi mata laifi, yanzu baya dukanta sai dai mare. Farida ke taimakonta, to ita ma ɗin ta daina zuwa saboda wulakancin da Z ke mata. Z kuwa zan iya cewa tun ranar da ya koro ni ban kuma ganin sa ba, duk da yana shigowa har falon gurin yayansa. Yau su duka zaune suke a dining har Z, dan tun bayan auren Tahir a nan yake cin abinci tare da ɗan uwansa da Siyama. Na riga na jere musu komai a dining ɗin dan gudun Z ya ganni, tunda ya ce baya son gani na. Kullum da wuri nake jera komai na shigewa ta ɗaki. Anti Siyama ta kwalo min kira, na fito cikin ɗari ɗari na ce, "Ga na anti." Ya tsina fuska tai kafin ta ce, "Je ki cikin firij ki kawo min kunun ayar da na sa kike yi min." Da sauri na juya na ɗauko gurin ajiyewa a dining, tsautsayi ya sa ya zube wa Siyama gaba ɗaya a jiki. Ingiza ta Siyama ta yi da ƙarfi cikin ɓacin rai, ƙasa ta faɗi za ta bawa Siyamar haƙuri, ta yi da kifa mata mari. Zai ƙara magana Siyama ta fashe da kukan munafurci. Kama hannunta Tahir yayi suka sama yana rarrashinta a hankali, siririn kukan take fita yana shiga kunnuwansa da zuciyarsa. Dagowa yayi ya kai kallonsa gare ta bayan tsawon lokaci, gabansa ne ya buga da ƙarfi saboda muguwar ramar da ya ga tayi. Ga suturar jikinta duk ta yage. Marin da Tahir ya kifa mata ya da masa da yinda Siyama ta ture ta ta faɗin. Miƙewa yayi da sauri don jin zuciyarsa na neman fashewa, ya fice daga gidan ma baki ɗaya. 3 days later Siyama ce ta yi baƙi za su tafi, ta fito raka su, ni kuma ina haraba gidan. Ina bawa flowers ruwa. Sun zo wuciya ban san da su ba sai ruwan ya ɗan watsar musu. Fisgoni Siyama ta yi da ƙarfi tana cewa, "Ke munafuka mara gata da yanci, har kin samu damar da zaki jiƙa ni da ƙawaye na, to wallahi sai na nuna miki ke ba kowa bace." Karɓar ruwan ta yi ta fara juye min tun daga kai har zuwa ƙasa, sai da suka ƙare ruwan ta tas a jikina ta yi wurgi da bucket ɗin suka wuce suna dariya. Ban ji haushi sosai ba saboda ta shayi min wanda ya fi wannan. Juyawa ne zan wuce kawai muka ido huɗu da shi, na yi saurin dukar da kaina. Shi kuwa rai a ɓace ya bar gurin saboda akan idonsa komai ya faru. Da daddare sun zauna cin abinci, na ɗauko fruit ɗin Z zan kawo, amma kafin na ƙaraso Anti Siyama ta yi saurin ɗaga murya ta ce, "Kada ki kuskure ki ƙaraso, don ganin ki zai hana ni Cin abincin nan. Tahir ya saurin cewa fruit ɗin Zaid za ta kawo, kuma kin san su ne abincinsa da daddare. To amma my dear, ka san idan ta zo zan iya. Please, ya isa Siyama, dole ta zo ta kawo don abincin Zaid ne. Cikin bacin rai da rashin kunya ta ce, idan har wannan jakar ta matso wurin nan, wallahi ba zan ci abinci ba saboda bana son ta, bana son ganin ta. Shut up, suka ji Zaid ɗin ya faɗa da ƙarfi dan su duka uku sai da suka firgita. Miƙewa ya fice ya bar falon. Tun safe yau ta ga Siyama na ta kai kawon haɗa kaya, har ta gama ta yi wanka ta zauna a falon tana ta kiran wayoyin 'yan uwanta da ƙawayenta, tana faɗa musu tafiya za ta yi ita da Tahir na tsawon shekara a ƙasar Morocco. Hayaniya suka jiyo daga harabar gidan. Siyama ta yi saurin fita, ni kuma na ci gaba da aiki na. Murya na jiyo kamar ta Farida, na yi saurin aje mofa na fita. Ita ko ɗin ce durƙushe ƙofar falon Zed tana kuka a hankali. Da sauri na ƙarasa na riƙota, ta riƙe ni tana faɗin, Jidda, iyaye na aure za su yi min, ni kuma Zed nake so, amma Zed ya ce baya so na. Daidai nan Zed ya kuma fitowa, ya matso tare da kama hannun Farida ya tada ita, ya shafa fuskar ta a hankali ya ce, Farida, ina ƙaunar ki sosai, kuma ƙaunar da nake miki ce ta sa ba zan aure ki ba, saboda ƙaunar ki nake ba son ki ba. Idan na aure ki zan cutar da ke ta hanyar aure wadda nake so, kuma zan iya tauye ki Farida. Trust me, wannan shine the best thing for us. Ba na son na sa ki damuwa a gaba Farida, wallahi ina ƙaunar ki kamar sista na, kuma magana gaskiya akwai wadda nake so, dan yau ɗin nan ma zan koma US, a can za mu yi aure da ita. Ba Farida da ake faɗa ba ko ni sai da na girgiza na yi sumar wucin gadi jin akwai wadda yake so kuma zai tafi ya yi aurensa a can, ya zaman sa ya bar ni da aurensa. Hawaye ne suka balle min, na miƙe da sauri ne ɗaki na fara darzar sabon kuka. Farida ma cikin dauriya ta miƙe tare da cewa, na gode Z, kuma insha Allah zan ɗauki shawararka na zauna da duk wanda kaka aura min, and promise you will always be a good friend to me. Share mata hawaye yana gyaɗa kai. Ɗakin Jidda ta nufa, daga nan suka yi bankwana da Jidda suna kukan rabuwa da juna, ba kamar Jidda da ke kuka biyu ba, da na rabuwa da Farida mai taimaka mata da kuma kukan tafiyar Zed da ta samu kanta da yi. Tahir da Siyama za su tafi, Farida za ta tafi, Zed ma zai tafi, ni Jidda ne kaɗai zan yi rayuwa kamar Mariya babu kowa a gidan. Kuka Farida take sosai tana sambatun soyayyar Zed da ta yi mata mugun kamu. Jijjiga Jidda take tana kuka, wanda kukan Jidda ma har ya fi na Farida dan ita bata da kowa sai Allahnta. Tashin motar Zed suka jiyo, Farida ta yi saurin miƙewa ta fito da gudu zuwa harabar gida. Yana hango ta ya saurin runguma Tahir ya ce, yaya na tafi, sai mun yi waya. Mota ya faɗa da sauri ya ja ya bar gurin. A tare ita da Jidda suka durƙushe suna kuka. Da ƙyar Farida ta miƙe ta kamo Jidda ta ce, Jidda, na san wata rana za mu kuma haɗuwa. Ina miki fatan alkhairi, kuma ina miki fatan duk ran da za mu haɗu Allah ya haɗa mu kina a cikin wani sabon yanayi, sabuwar rayuwa. Kai kawai Jidda ta gyaɗa saboda kukan da ya ci ƙarfinta. Wannan shine karo na biyu da ta rasa mutane biyu da take so a lokaci ɗaya, saboda na farko ta rasa abbanta da daɗin Lokaci a lokaci ɗaya, yau ma ta rasa Zed da Farida a lokaci ɗayan.
To masu sauraro, bara mu kwana nan da cikin wannan ƙayataccen littafi mai suna Zuciyar Mu Ɗaya.
Zuciyar mu ɗaya na marubuciya.